Sai wannan ya ce bayan addu'a ya ce muna da fatoyi da neman ƙarin bayani kamar haka. Wani bawan Allah mai ƙoƙari a unguwarmu ne yake aikin ginin filin wasa, stadium. Waɗannan kwamitoci namu suna ganin akwai matsaloli a buɗe filin wasan bal saboda na farko bayyana tsiraici, a musu, gaba, soyayyar arna, caca da sauransu. Ginin zai iya zama barazana ga zaman lafiya da tsaron unguwa saboda waɗannan matasa ba su da cikakken nutsuwa. Hakan zai iya zama hanyar lalata tarbiyyar matasa. Na uku, haƙƙin maƙota, domin bal ɗin ana fin yinta da daddare lokacin hutu. To, waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda yake za a auna tsakanin almasalih wal mafasid. Kamar yadda yake kun ambaci waɗannan mafasid ɗin, haka kuma abubuwa wanda suke na masalih. Matasan nan fa ba a kula da irin halin da suke ciki. Mu lokacin da muka taso muna yara, akwai kududdufai da mutane za su je su fada su yi wanka a cikin kududdufi. Akwai kangwaye da za a rinka yawo ana wasan ɓuya. Akwai abubuwa da dama na wasanni da ake yi, da ake yin bal ɗin da su wasannin dare, su kwado da sauransu, duk waɗannan ana yi. Wayannan abubuwa duk filayen da ake yin wannan duk yanzu an mayar da su shaguna, an mayar da su plaza. Sai ka ce babu waɗanda suke da haƙƙi a cikin garin sai masu neman kuɗi ta hanyar yin kantuna ko kuma masu ba da filin dan ayi. Bayan kuma gari ne wanda yake kowa yana da haƙƙi a ciki. Yanzu ka duba ka ga yadda garin nan ya zamanto wuraren a in ka tashi a jirgin sama ba inda za ka gano abin da ya saura na kore sai cikin gidan sarki, shekar da ake da su a cikin gidan sarki wajen guda uku. Eh, a'a, ko gandu yanzu duk ya tafi, duk ya tafi. Allahumma sai ɗan saura kamar zaka hango gidan zu da makabartar ɗan dolo, zaka hango 'yan bishiyoyi, su ne kwarrai. Amma ka duba gari inda Turawa suka, Allah ne fa ya ce mana a sa'afil ardil yufsida fiha wa yuhlikal harfa wan nasl. Sare bishiyoyi da halaka tsirrai barna ne a bayan ƙasa. Da doka garin Stockholm, capital ɗin Sweden, kashi 40 cikin 100, kashi 40 cikin 100 duk bishiyoyi ne, parks ne a garin. Saboda wannan shine yake sa mutane suna samun iska mai lafiya. Mu yanzu gashi nan da wuya ka ji an ce mutum yana cutar asma, amma yanzu cutar asma ta game ƙasa. Saboda me? Saboda babu iska tatatta wadda ake sha, saboda duk mun sassare bishiyoyin. Gashi Alƙur'ani ya hana mu. To saboda haka irin waɗannan abubuwa, akwai abubuwa wanda yake samari suna da buƙatar su. Ni a gani na ku yi ƙoƙari ku samu waɗanda suke yin wannan abubuwan na munkari a guje su, tunda ba shi wasan ne aka hana ba, abubuwan da ke tare da shi na cacar da soyayyar kafirai da bayyana tsiraicin da sauransu. Duk da yake a bayyana tsiraicin shi ai in ka ce bayyana tsiraicin, al'aura iri biyu ce: akwai al'aura mughallaza da akwai al'aura mukhaffafa. Akwai halin da yake halatta a bayyana al'aura mukhaffafa, kamar cinya, kamar lokacin yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Khaibar, yana shiga a guje, gyautonsa ya kwaye ga gefen cinyarsa, har Anas ya gani, ke cewa ya gan shi yana shiga. Shine malamai suka ce wannan asali ne na cewa al'aura mukhaffafa za a iya bayyana ta lokacin haja, lokacin buƙata. To duk da yake za mu iya cewa ai bal babu wata buƙata da za a ce dole sai an bayyana cinya. Eh, to ai shikenan, sai a sa three quarter. Sai ku gaya musu, sai a sa three quarter, a gaya musu wannan. To almuhim, kada a jefar da yaro tare da ruwan wankan, a zubar da ruwan wankan, shi ko yaron ya zamanto an masa wanka.
Saboda haka abin da aka samu na maslaha, kada a ce za a watsar da ita ga baki ɗaya. A ga yadda za a tabbatar da maslahar, a guji kuma abin da ke ciki na barna. To ɗaya ɓangaren kuma na ganin babu matsala gurin buɗe filin bal saboda rashin haramci akan haka, mun samu fatawa daga Rabitatul Alamil Islamiyya da kuma AAOIFI, sun yarda a ba yardan rance domin yin ginin wannan filin wasa. Hakan zai bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Hakan shine ya ce ɗin akwai abubuwa waɗanda suke na fa'idodi.